Hulɗa da su ba. Wanda aka haɗa musu ne allazina qataluukum fid din, suka yaƙe ku a addinin ku, wanda kuma suka fitar da ku, akhrajukum min diyarikum, suka fitar da ku daga gidajenku, wa zaharu ala ikhrajikum, ko suka taimaka wurin fitar da ku. Su ba su fitar da ku ba, amma sun taimaka. Wannan duk wanda ya jibinci wa'annan kafiran nan da ke yaƙin mu a addinin mu, da ke fitar da mu daga gidajenmu, da ke taimaka wa masu fitar da mu daga gidajenmu, duk wanda ya jibince su, fa'ula'ika humuz zalimun, azzalumai ne. Kuma wannan aya yau ta ce fa innahu minhum, min jumlatihim, yana cikin jumlan wayannan kafirai. To wannan ya nuna kenan musulmi dole su sannafa kafirai iri biyu. Kafiran da yake lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, wanda wasu yaƙe ku wasu fitar da ku ba, to wannan ku musu bir, ku musu abin da ya dace, kuma an tuqsitu ilayhim, ku musu adalci duk abin da za ku yi, kada ku yi wani zalunci tsakaninku, domin ba yaƙi tsakaninku da su. Amma masu yaƙin kufa, to ku yaƙe su kamar yadda su suka samu. Yanzu kafirai in sun ga musulmi za su ce wayannan musulmai musalimun, suna zaune lafiya da mu, ba za mu taɓa su ba, muna hulɗa da su, ba za mu taɓa su ba. Ga wayan sunan 'yan ta'adda, irhabiyun, terrorist ko? To ko kai musulmi kai wani alaƙa da wannan terrorist ɗin fa, ba wai alaƙan ka taimaka mishi ya kai wa arna hari ba, a'a, alaƙa dai masalan ko yaren ku ɗaya ko wani abu na ku ɗaya, to kai wannan musulmin ma ka shiga uku. Wasu abin da suke so sai ka yaƙi wannan ɗan ta'addan don su, domin shi yana yaƙin su. Kun gane abin da ake? Eh? Turawa masu yaƙin su 'yan ta'adda ne a wurinsu, duk ɗan ta'adda ne. Duk wanda ya ce zai ɗauki makami ya yaƙi bature ko wani maslahan bature ko wanda bature ke karewa, ɗan ta'adda ne. To kai musulmi, sun yadda akwai musulmai masu zaman lafiya kuma masu mu'amala da kafiran lafiya lau, suna tijara, suna komai lafiya, wannan ba sa da matsala da shi. Matsalan da suke da shi shine shi ɗan ta'addan da dama sun yanke alaƙa da shi, kawai neman kashe shi suke yi, kuma ba shari'a ba komai, duk yadda za a yi kuma za a kashe shi, da shi da matar shi da 'ya'yan shi duk sun halatta a kashe su, jefa musu bam kawai su me su mutu. Matsalar shi ne in akwai wani musulmin da ke wani ɗan alaƙa da su, ko da alaƙar ba ta yaƙi ba ce, to shi ma shiga uku tare da ruwa wurin 'yan arna. Wa alaikum salam.
Su yara su mene laifin su?
Eh?
Nace su yara su mene laifin su?
A'a, wannan tura za mu tambaya. Mai laifi yara? Kun ga dai yadda ya faru a Gaza. Hamas wurin Isra'il da Amerika da Turawa ƙaƙibatan dukansu 'yan Hamas 'yan ta'adda ne. Taliban 'yan ta'adda ne, domin suna yaƙi da bature. To matsalan ba nan take ba. Wai kai yanzu in kai ɗan alaƙa da Taliban, in kai ɗan alaƙa da Hamas, kai ma ka zama mai ɗan ta'adda, ko da kuma alaƙa ka da shi ba wai ta ƙoƙarin maganan ka ba su makamai su yaƙe su ba ne, kawai dai alaƙa dai musulmai suna sallah. Maganar da nake nan shine haka suka nuna mana ƙuru-ƙuru, kuma kowa ya fahimci haka. Shi yasa duk wani musulmi da an ce ga 'yan ta'adda yana ƙoƙarin ya nisantar da shi kan shi daga gare su, kada ya zama yana da wani alaƙa ko ta wasa in an ce mutum ɗan ta'adda ne.
Saboda haka
Malam, ko za a yi ma mutane bayanin yadda za a fito musu da tawalli ɗin nan wanda zai sa su zama irin su tawalli ɗin nan siffar shi siffar tawalli.
shi ne muke ƙoƙarin bayani cewa su kafurai in akwai wani cikin musulmi ke yaƙin su, ko da yaƙin su ne domin me akhrajukum min diyarikum aw zaharu ala ikhrajikum, sun fitar da ku daga gidajensu, Allah ya ce kar ku jibince su ba. To kuma suka yaƙe ku kuma suka kashe muku yaya, duk abin da arne zai maka, Yahude da su, duk abin da za su maka kakkarama, in karama kai ɗan ta'adda ne, in karama kai ɗan ta'adda ne. To
Assalamu alaikum. Akwai wani mai mota KSF 964GR ya bar wutar shi a kunne kada batirin ya mutu. Lambar Lagos ne eh. KSF 964GR.
saboda haka halin da muke ciki kenan a duniya yanzu. In kana da wata alaƙa da wanda yana yaƙin su, alaƙa kowace iri ce, abinda kawai bature zai yarda da kai sai kai ma ka taimaka wurin yaƙin shi, wurin tona asirin shi, so sai ce eh kai ana yi da kai. Amma ka ce a'a ni yanzu tsakaninku ba ruwa na, to ɗan ta'adda ne. A irin wannan halin da muke ciki yau a duniya, shin ya kamata a samu musulmi yana jibintan irin tura wannan da ke yaƙinmu, ke fitar da mu daga gidajenmu, ke kuma taimakawa a fitar da mu? Ya halatta musulmi ya jibince su? To wanda ya jibince su, mai Allah ya ce fa ulaika humu azzalumai ne ko? Azzalumai ne. Halin da muke ciki kenan zuwa duniya. Saboda ka wannan aya tana da wahalan tafsiri a wannan zamani da muke ciki. Domin ko kamar yadda wani hadith, ko da yake malamai suna nuna da ifi ne, amma gashi ya zo ya bayyana gaskiya, ran da za a samu mutane masu zaƙin harshe amma zuciyarsu ɗaci gare ta, suna nuna kamar su tunkiya ne amma dukansu abun nan ne, karen kyarkeci ne. Ya ce in wayannan mutanen suka bayyana, Allah zai fitar da fitina mai hankali ma sai ya ruɗe, sai zama addini ana wasa da shi ne, ana yaudarar mutane da addini, ana cutar mutane da addini. Halin da muke ciki kenan. In ba haka ba, inda dukanmu musulmi za mu yi yunƙuri mu tsaya tsayan daka, maganan mu ɗaya, alƙiblan mu ɗaya, ittijahin mu ɗaya, ba yadda za a yi su cuce mu kuma ba za su samu galaba. Lan yadurrukum wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbar thumma la yunsarun. Ba su cin nasara ba. Kama zuciya ta mutu. Mai wa'azin shi kan shi ma yana wannan laifin, to yaushe zai gyara wani? Abinda duniya ta shiga ciki kenan. Gashi ko Allah bai ba su sabila kanmu ba, bai ba su hanya ba, mu ne muka kwanta shimfiɗa suka tattaka mu.
Har yau suke tattaka mu. 'Yan malaman da suke magana duk an bi an kame su an kulle. Ƙasan Saudi Arabia, ƙasan Egypt. Yanzu ga Hamas sun fito suna ƙoƙarin yaƙin 'yantar da kansu domin an fitar da su daga gidajensu. Musulmi na tsoron su miƙa musu ko ruwan sha. Ruwan shan nan fa in ku sha. In ka miƙa musu ruwan sha ce ka gani, shi ma haɗa da shi. Abin da ya faru a Gaza, duk ya nan ta fassara shi. Gaza ga Rafa tsakaninsu da Egypt, bango ne kawai tsakanin su da Jordan, Syria, Al-Iraq da sauran ƙasashe. Masu ɗan taɓakawa su ne mutanen Yaman. Dama za mu zo inda ko mala ya yi bayanin su a nan. Mutanen Yaman, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sha bushara da su, ya ce alhikma yamaniya wal iman yamani. Mutanen Yaman ga su da talauci, Allah bai ba su mai ba, fatauci kawai suke yi, sai kuma ɗan teku da suke su, amma ga su da izza. In ka je Yaman har yanzu za ka ga sun raba maza da mata, matansu ba kamar sauran matan, suna da tsare kansu. Mutane ne muhafizin, sun tsare kansu. Isra'il na daga nan Yaman suke ƙoƙarin tura abin da za su iya tura da makami sai ya shiga ƙasar Isra'il. Kuma sun faɗa muna yi ne rama ma 'yan uwanmu da ke Gaza da ake kashewa, ba muna yi ba ne tsokana, a'a ramuwa muke yi. Wala ya khafuna lawmata la'im, aza zuwa ambace su. Yanda kama malamai a kulle, ce fiye da malamai 200 an kulle. Duk wani malamin da ke da ruhi yana koya mutane addini, an bi an kama shi an kulle. Na Misira kuma sun bi sun kakkashe su. Morsi sun kashe shi. To wai duk da haka ba zai samu mutane malaman da suka rage ko suke waje ba su gane cewa kai muna da maƙiyin nan fa, ko da ba mu yarda da Qur'ani ba, ba'duhum awliya ba'd, ko da ba mu yarda da Qur'ani ba, domin ni na san da yawa mutane na shakkan Qur'ani. Kawai karanta shi ake tilawa, a ji murya mai zaƙi mai daɗi, a yi kabbara, iyaka shi kenan. Shi ma za mu zo maganar su, wala yujawizu hanajirahum, za a yi matasa masu karanta Qur'ani mazamir. Amma duk Qur'ani nan da ake, duk wannan tilawa da kake ji a rediyo da wannan menene, duk baya wuce makogwaro. Domin Qur'ani ma'ana ne, Qur'ani risala ce, risala. Misali ne wani ya turo maka waya, risala ya ce ka mahaifinka fa ya rasu, matarka an kama ta, menene, ga ɗanka can shi kuma mota ta buge shi ya karye, saboda haka ana buƙatar ka kawo gudunmuwa, kai sauri ka zo. Risala ce aka aiko maka, nake baka misali. Sai ya zama kai abinda kake so a risalan nan wanda zai zo ya karanta ta kana jin daɗi, ya kaiwa ne baban ka fa ya rasu, matarka kuma an ɗauke ta, ɗanka ya, shi ne wai kake so. Shin ka damu in baka iya karatu ba? Shin ka damu ko wanda bai da zaƙin murya ya ce fa ga abin da risala take cewa, ka yi sassauci ka dawo? Wane ne kake so? A gaya maka gaskiya ba? A'a, to yanzu musulmi a waƙe, a waƙe. Abinda muke waƙe wannan fa duk yana la'anar mutane ne, yana ma la'anar mai karantawan kanshi.
Yana la'anan mai karanta rubba talil lil Qur'an wal Qur'an yal'anuhu wurin Anas. Abin da koma kenan. Risala ce, wasiƙa ce. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Azzalimai Allah bai shirya da mutane azzalimai, shi yasa bi muwalatihim al-kuffar, dan jibintan kafirai. Dukiyarmu na hannunsu, komai na hannunsu kakaf. Kar ku yi nisa fa, mu ƙasar nan ma muna da matsala fa. Wallahi muna da matsala. Komai da ka sani kaka an ƙwace shi hannunmu, an ban mu da talauci, an ban mu da jidali tsakaninmu da rigima, an ban mu da shirme shirme. Duk malamin da ya fito social media ba yana koya mutane tauhidin Allah, dogara kan Allah ba, mai da al'amari zuwa Allah, jin tsoron Ubangiji, tauhidi. Sannan kuma yana koya muku yadda za ku yi alwala, yadda za ku yi sallah, yadda za ku gyara azuminku ko ku kare shi daga ɓaci, yadda za ku yi abubuwa na ihsan, na kyautata addini. In ba wanda yake yi ba, to shirme ne. Kallon shi ma ɓata data ne, shirme ne. Me wannan hayaniyar da kuke magana su kama mutane a cika musulmai da hayaniyan banza? Cikin irin wani hali da kuke ciki, gaba ɗaya an talauta ku, gaba ɗaya an ƙwace ƙarfinku da izzarku, gaba ɗaya an rarraba ku. Ku yi ta musu kan abin da ba ma addinin musulunci ba ne. Abin da halin da muka shiga kenan. Domin da an haɗu kuma in ka duba jahilci, ɗazu muke magana da wani bawan Allah yake gaya mu halin da suke ciki a Niger State, irin jahilci da ke cikin mutane. Kuma jahilcin kusan ba Niger kaɗai ba ne, Zamfara haka, Sokoto haka. Akwai inda ba jahilci? Ta irin wannan kogin jahilci ma kana da lokacin maganan wa'yansu abubuwa ba koya ma mutane wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ba, abinda ake bautawa Allah, tauhidi na farko, awwalu ma yajibu ala al mukallaf me ka gyara mutane imanin su na ɗaya, na biyu ka koya musu kuma ibadar yadda za su bautawa Allah, ya za su yi sallah, shine kawai ya rage. Amma ka ɗauko wani maganan ɗariƙa kaza, ka ɗauko wani maganan kabu kaza can, wani ka ɗauko wani waliyi can, wani shehu can. Ranar tashin kiyama kai da shehu kuna gudu, yana gudu kana gudu, shi zindir kai zindir, dukan ku biyu zindir. Awwalu ma yuksa yawmal qiyama shine Ibrahim alaihi salam, shi kaɗai za a fara ba riga ranar tashin kiyama. Mutane da yawa ba su taɓa jin sunan shehun ka ba ma sun shiga aljanna, kuma mutane da yawa za su ba su taɓa jin sunan shi ba kuma za su shiga me? To yaushe maganan shehun ka ya zama shine addini har wai za ka ɓata uwanka? Ko kuma masail fiqhiyya da aka dandale tuntuni mutane su sake billo da ita. Wani zaka yi in zaka taso daga sallah bitta'ji, wayansu abubuwa na abubuwan da yake julusul istiraha. Yaushe ma zaka tsaya ɓata lokaci kana koya mutu wani julusul istiraha? Yaushe iya julus ɗin kafin ya istiraha? Yaushe? Duk irin wannan abun sai ka ga mutane sun zo shirme su ta koya mutane shirme. To duk wanda ya jabince su zalumai ne. Saboda haka kun gane azalumai yanzu. Bai tsamana ko ta daula yanzu ba azaluma ba, in ba ta Taliban ba. Muna jira mu ga ta Syria, sai kuma Abinda Gaza, mutanen Gaza sun nuna wa Allah cewa lalle mutane ne rijal. Jibba mabaman da ake jefa musu, ji yaƙin da aka yi yau shekara nawa? 1.5 ko? Wai yau Isra'il tana hulɗan yarjejeniyar mai sulhu da wayannan mutane. Ba ji kunya ba? An ji kunya. Ina masu ƙaryan salafiya wai suna wani ikhwan ikhwan ikhwan. Kun ji kunya, kun ji kunya. To
Allah so.
Su kuma sauran ƙasashen Larabawan ba wani abu da ya bayyana gare su, su suna cikin azalimai dukansu bidoni istisna. In an yi istisna, ƙasan Yaman kaɗai ce ta kuɓuta daga wannan zargi, amma dukkan.